Assalamu alaikum, barkanmu dai, sunana Hauwa daga Adonmu. Yau za mu yi magana ne akan yadda ake yin sabulu, sabulun da ake wanka da shi. Mu dai a Adonmu muna yin sabulu ne tare da mai masu inganci, masu amfani ga mutum. To, aƙalla dai abu uku ne ake buƙata idan ana so a yi sabulu. Sabulu ana samun shi ne idan an haɗa mai da wata sinadari wanda ake kira sodium hydroxide a Turanci. Shi sodium hydroxide ɗin nan ana iya kiran shi lye ko kuma caustic soda. To, domin ana neman abin da zai narkar da wannan sodium hydroxide ɗin ya iya haɗuwa a cikin mai ɗin, sai ka yi amfani da ruwa. Ana amfani da ruwa, ana amfani da wani abu dai ruwa-ruwa haka. Aƙalla dai idan kana ko kina so ki yi sabulu, za ki nemi abubuwa uku aƙalla, wato mai, kamar misali man zaitun, man kwakwa da dai sauransu. Da shi kuma sodium hydroxide ɗin, za ku gan shi shi fari-fari kamar suga, kamar gishiri, amma shi a yi hattara da shi domin ba a taɓa shi da hannu, yana iya ƙona jiki da sauransu. So shi ba a taɓa shi da hannu, a yi hattara da shi. Sai kuma ruwa, tsaftataccen ruwa. Misali ma abin da aka fi so shine ka yi amfani da ruwan roba, ruwan gora da ake sayarwa daga kamfani, domin ruwan da muke ɗiba daga cikin famfonmu na iya samun wasu ƙananan abubuwa da ke ciki da ke iya hana sabulun ya haɗu. To, shi sabulu ba wai kawai za ka ɗauka mai ba ne ka haɗa da sodium hydroxide da ruwa ka ce ka yi sabulu. A'a, dole ne ki san iya adadin sodium hydroxide da zai juya gram 1 na mai zuwa sabulu. Idan baka san wannan ba ko baki san wannan ba, to babu yadda za a yi ki samu sabulu. Kina iya samun wani abu amma dai ba sabulu ba, ko kuma ma in ma ya haɗu ya zama sabulu, ƙila ba zai aiki daidai yadda ya kamata ba, ko kuma ya kawo illa ma wanda zai yi amfani da shi. Saboda haka shi yasa muke cewa a dole in dai za ka yi sabulu ko kuma za ka ringa yin sabulu, dole ne ka samu ma'auni wanda ake kira sikeli da za ka ɗaura ka gwada komai da komai. Ba a gwada kayan haɗa sabulu da cokali ko kuma da roba, a'a. Idan an yi haka ana iya samun abin da ba a so. To, nan gaba dai za mu zo mu muku bayani akan kayan aiki da ake nema idan dai ana so a yi sabulu. Idan kuna da tambaya, don Allah rubuta tambayoyinku, za mu amsa muku iya gwargwado. Mun gode, Allah ya saka.